Voice of Sadi.
Wata rana a wani ƙaramin ƙauye na ƙasar Hausa, akwai wata budurwa mai suna Zainab. Zainab ta kasance mai kirki da son kowa. Tana zaune da kowa lafiya ita da mahaifiyarta, wadda ƙwararriyar mai haɗa tukwane ce. Suna yin kyawawan tukwane ne na taɓo da laka don sayarwa a kasuwa. Wata rana Zainab tana taimakon mahaifiyarta a lambu, sai ta tarar da wata tsohuwar tukunya a ɓoye a ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiya. Tukunyar tsohuwa ce sosai, shara ta lulluɓe ta. Zainab ta ɗauko ta, ta goge ta, tunda akwai datti a jikinta, sannan kuma tukunyar tana da zane mai kyau a jikinta. Ta yanke shawarar ta kai gida don nuna wa mahaifiyarta. Maman Zainab ta ga ƙoƙon sai ta ji mamaki. Maman Zainab ta ce, "Wannan ƙoƙon na musamman ne kuma yana da sihiri. Ƙoƙon nan yana da sihiri." Idanu Zainab ta zaro cike da abin mamaki ta ce, "Mama, menene sihiri kuma me yake nufi?" Ta tambaya. Mahaifiyarta ta yi mata murmushi ta bayyana cewa yana nufin ƙoƙon nan yana da wani abu na sihiri mai sirri a cikinsa. Da dare ya yi a ranar, Zainab na shirin kwanciya bacci, ta ji wata tattausar murya mai sanyi. Ta waiwaya sai ta ga ƙoƙon nan yana ƙyalli, yana walƙiya, yana canza kala. Zane-zanen da yake a jikinsa yana fitowa sosai kuma yana motsi. Sai ga wata tattausar murya ta yi magana. "Sannu Zainab, ni ne ruhin ƙoƙo. Zan iya yi miki duk abin da kuke so, amma guda ɗaya. Me kike so?" Zainab ta yi mamaki amma kuma ta ji daɗi, inda ta yi tunani sosai, inda ta tuna cewa ƙauyensu yana fama da yunwa da kuma fari. Saboda haka sai ta yanke shawarar ta nemi abinci, inda ta ce wa wannan ƙoƙo, "Ina son kowa da kowa a ƙauyena ya samu isasshen abinci da zai ci," inji ta. Ruhin ƙoƙon nan take ya yi murmushi. "Burinki yana da kyau kuma zan cika miki shi, Zainab." Ƙoƙon ya ƙara haske na ɗan lokaci sannan ya yi shiru. Washegari Zainab ta tashi da wuri ta fita waje. Ta kasa gasgata idanuwanta. Duk inda ta duba sai ta ga gonaki cike da amfanin gona da itatuwa masu yawa. Rumbu ya cika da hatsi. Mutanen gari sun yi mamaki da murna. Haka suka yi ta jinjina ma Zainab akan irin kirki da hikimarta da ta nuna musu. Mahaifiyar Zainab ta yi alfahari da ita. "Kina da kyan zuciya, Zainab," mahaifiyar tata ta faɗa mata. Tun daga wannan rana ƙauye ba a ƙara jin yunwa ba. Kullum suna cin abinci. Godiya suka yi wa Zainab sosai da sihirtaccen ƙoƙo. Mutanen ƙauye sun zauna cikin jin daɗi, suna taimakon juna da raba albarkatun gonarsu. Zainab ta ci gaba da girma, kullum tana tunawa da darasin kyautatawa da karamci. Ta zama mace mai kyan hali, mai kyautatawa jama'ar gari a koda yaushe. An san ta da nutsuwa da kyakkyawan ayyukanta na tausasawa. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun labarai na da zarar na ɗora. Don haka an ba da labarin Zainab da sihirtaccen ƙoƙonta shekaru masu yawa da suka shuɗe, inda labarin Zainab yana koya wa yara muhimmancin kyautatawa, karamci da taimakon wasu. Shekaru sun shuɗe, Zainab ta girma, ta zama kyakkyawar budurwa mai hikima da kuma biya wa al'ummarsu buƙata da kulawa. Ƙauye ya ci gaba da bunƙasa ta harkar noma da kuma kiwo. Kowa yana murna da abin da Zainab ta kawo wa ƙauyen. Sai dai kuma maƙwabtan da ke ƙauyensu akwai wani ƙauye da bai yi sa'a ba. Sau da yawa suna kokawa da rashin girbi da yunwa, wato a maƙwabtan ƙauyensu akwai wani gari da yake fama da yunwa da kuma fari. Wata rana wani saurayi mai suna Musa daga ƙauyen maƙwabta ya zo ya ziyarci ƙauyen su Zainab. Ya taɓa jin labarin abin da ƙoƙon Zainab yake yi, don haka shi ma ya zo gare ta domin ya nemi taimakonta. Da isowar Musa ya tarar da Zainab tana aiki a shagon mahaifiyarta.
Ya gaishe ta cikin girmamawa, sannan ya gaya mata irin wahalhalun da suke fama a ƙauyensu, inda ya ce mata, "Gonakinmu duk sun ƙone, yaranmu kuma suna kwana da yunwa." Musa ya yi mata maganar abin da yake damun ƙauyensu sabida Zainab ta taimake su. "Mun ji labarin ƙoƙonki mai abin al'ajabi, ko za ki iya taimaka mana mu ma?" Zainab ta saurare shi da kyau, ta ji tausayinsa sosai, sannan ta yanke shawarar sake neman taimakon sihirtaccen ƙoƙonta. Da daddare ta ɗauko ƙoƙon, ta fito ta shafa samansa a hankali, sai ga wani sauti mai daɗi ya fara, kuma ƙoƙo ɗin ya sake haskakawa kamar hasken wata. Sai ruhin ƙoƙon ya bayyana ya ce, "Yaya Zainab, menene burinki a wannan karon?" Zainab ta bayyana halin da ƙauyen su Musa ke ciki. "Ina fatan a samu irin wannan albarkar abincin da wadata a ƙauyen su Musa." Ruhin ƙoƙon ya yi murmushi mai daɗi. "Zuciyarki cike take da alheri, Zainab. Burinki ya cika." Ƙoƙo ya yi haske sosai. Zainab ta san ƙoƙo ya cika mata burinta. Washegari Musa ya koma ƙauyensu. Abin mamakinsa, sai ya tarar da gonakinsu sun yi kore shar, ga amfanin gona da yawa, itatuwa da ƴaƴayensu duk sun bayyana. Amfanin gona ya fito, kuma rumbunansu sun cika. Mutanen gari sun yi murna da godiya ga Zainab da sihirtaccen ƙoƙonta. Labarin alherin Zainab ya bazu ta ko'ina, mutane daga wasu ƙauyukan sun zo don koyi da ita. Suna neman shawarar yadda za su dinga kyautatawa da taimakon juna. Zainab sai dai ta yi murmushi da kalamai masu daɗi, tana ba su hikimomi da labarin tsafi. Shekaru suka shuɗe, ƙauyen Zainab da ƙauyen su Musa sun zama aminai, suna taimakawa juna da buƙatunsu tare. Ƙoƙon Zainab ya zama alamar haɗin kai da wadata ga ƙauyukansu biyu. Zainab ta auri Musa, tare suka ci gaba da yaɗa alheri da zuri'a. Sun koya wa 'ya'yansu muhimmancin taimako da kuma yin aiki tare a matsayin al'umma. Labarin Zainab da sihirtaccen ƙoƙonta ya rayu, wanda ya zaburar da al'ummomi masu yawa masu zuwa. Don haka ƙauyuka suka bunƙasa, ba wai don sihiri ba, a'a, don ƙauna, kyautatawa da karamcin da Zainab ta nuna. Ruhin ƙoƙo ya kasance wani yanki mai daraja a rayuwarsu, yana tunatar da kowa cewa sihiri na gaske yana fitowa daga zuciya. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Like ɗinku da sharing da comment su nake buƙata. Na gode.